Littafin Zaɓin Wa Zan Bi, kashi na 29. Zaman su a wajen babu jimawa wayansa da ya bari kan tebul ta fara ringing, sai ta kalle shi tukun ta juya ta nufi wurin da wayan yake ba tare da ko ta kalli screen ba. Cikin sauri ta nufi inda yake ta miƙa masa. Shi kansa ganin sunan mai kiran sai da ya sa shi jin mutuwar jiki. Cikin rashin kuzari ya ɗauka kiran da sallama, ko kafin su gaisa tuni Muhammad ya ƙarasa ruɗa shi. Duk da kasancewarsa soja, yadda ta ga yana amsa wayan da sauri yasa ta kafe shi da ido tana jiran ya idar. Sauke wayan a kunnensa ke da wuya, tun kafin ta kai ga tambayar shi ya miƙe yana faɗin, "Tashi ki shirya mu je." Kallon rashin fahimta ta bi shi da shi kafin ta buɗe bakinta tana faɗin, "Ina kuma za mu je bayan baka ci abinci ba?" "Baby, wannan uzurin ya fi ƙarfin na zauna cin abinci yanzu, kawai dai ki shirya kafin na fito." Babu musu ta miƙe ta nufi bedroom. Tana tafe tana mita kan an tada ta tsaye. Cike da jin haushin mai kiran ta sauya kayan jikinta, sannan ta janyo hijabin da ke dan hijab, dan ji take haushin duk ya binne ta, ba za ta iya saka bel ba. Daidai lokacin ta fito ta iske shi a falo yana jiranta. Da zuwanta ba su tsaya jiran komai ba suka fice, sai da ya kulle ko ina tukun suka nufi mota. Duk abun da yake yi yana yin sa ne cikin hanzari dan ganin sun isa akan lokaci, kamar yadda zuciyarsa ke saƙa masa. Direct hanyar gidan da suka nufa, nan take gabanta ya soma faɗuwa. Haka ta ci gaba da ƙarfi hali har suka isa gidan ba tare da ta samu damar tambayarsa ba. Cikin mota ya mata izinin zama, sannan ya saurin yin hanyar da za ta sada shi da falon. As usul suna nan ya iske su zaune suna hira. Ajmal na zaune yana ba da labarin budurwar da ya suna masa dariya. Shigowarsa da yin sallama ya sa su kallon hanyar ƙofa. Cikin mamaki Ajmal ya kalle shi da faɗin, "Au, dama ka san zaka zo ka bari ta wani ɗaya." Bai samu damar kula shi ba ya juya ga mama da take kallon sa. Ganin yanayinsa ba sai an tambaya ba, tabbas duk mai hankali zai fahimci damuwar da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa. Ita kanta cikin kiɗimewa suka haɗa ido baki ita da Ummi wajen tambayar, "Anya lafiya ko Ajmal ɗan Akmal?" Dan murmushin yaƙi ya musu duk da ya kwantar musu hankali. Ba tare da ya zauna ba ya kalli mama cikin tausasa kalamai na faɗin, "Mama, da Allah ki yi haƙuri." Kallon rashin fahimta duka suka bi shi da shi. Cikin nauyin baki ta furta, "Haƙuri akan me kuma ɗan nan?" Sai da ya jim sannan ya kalle ta still yana sakin murmushi. "Babu komai, kawai fa cewa zan yi muku na faɗa wa Dad za mu je dubiya has babu komai ba, kawai fa cewa zan yi muku na faɗa wa Dad za mu je dubiya hospital duka." Kai amma kai kan kwai ja'iri shine amma kake neman ruɗar da mu haka. Saurin ficewa yayi daga falo yana faɗin, "Ummi, ina jiran ku a mota." Girgiza kai kawai tayi tana miƙewa, ita ma mama miƙewa tayi ba tare da ta yi magana ba. Ta nufi bedroom ta nufi da nufin shiryowa tafiyar da za su yi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fito dukansu. Saurin fitowa Unaiza ta yi a motar ta koma baya har suka ƙaraso. Bayan shigar su ta shiga gaida su cikin sakin fuska da suka amsa mata da tsokanar ta kan shiga da bata yi ba. Tuna baki tayi tana kallon mirror da faɗin, "Ba yayan nan mai hana shiga kuma shi ya shiga." Ɗagowa ya kalli mirror, har lokacin bakinta na yanda yake, murmushi ya saki haɗe da cije lips ɗinsa. Kanta ta ɗauke da kallonsa daidai lokacin da Ummi ke faɗin, "To Malam Mamman, mu tafi ko?" "Ummi, ina jiran wannan mutumin ne ya fito." "Ka faɗa masa tare za mu tafi har shi ɗin ko kuwa?" "Haba Ummi, yanzu har sai na ce masa tare za mu je har shi bayan a gabansa na faɗa?" "To ai shi kenan da ba sai ka faɗa ba." Sun kai kusan minti 10 da fitowa amma ko inuwar Ajmal ba su hango ba, bare kuma shi ya sa shi fidda wayarsa yana kiran layinsa. Yana ɗauka Akmal ya hau faɗin, "Malam, ka san fa kai muke jira, ka wani shanya." Daga can ɗayan gefen Ajmal ya furta, "Ni kuma ya za a yi na san kuna jira na bayan ba a faɗa min ba?" Haushi da ya kama Akmal kawai sai ya hau faɗin, "Idan ka ga dama ai yanzu sai ka fito mu tafi." Yana kaiwa nan kawai ya kashe waya yana mita. Dariya Ummi ta cikin tsokana take faɗin, "A to ai daman sai da na tambaye ka ka faɗa masa, amma sai ka ce har sai ka faɗa masa. Ga irin ta nan ai, kai ma ka san halinsa, amma wani abun sai ka ƙi faɗa, ƙarshe kuma kai ta jin haushi." Dariya mama ta ita ma tana kallon hanyar side ɗinsu. Ta tahowar Ajmal ta hango shi cikin takun ƙasaita ya tahowar Ajmal da hango shi cikin takun ƙasaita ya daɗa ba Akmal haushi, amma sai kawai ya danne, ya san so yake su haura ta da shi. Yana shigowa mota ya wani basa yana kallon side ɗin. Kwafa Akmal ya yi sannan ya tada motar suka ɗauki hanyar General Murtala Hospital. Shigar su cikin asibitin, bayan ya yi fakin aka kira numbar Muhammad. Ya sanar masa suna cikin asibitin. Cikin 'yan mintuna ya ce masa yana zuwa nan. Cikin motar ya bar su, shi kuma ya fita yana kallon hanya da Jiran ganin ta yadda zai ɓullo. Tun daga ɓangaren babban ɗaki na maza ya hango shi yana tahowa har ya ƙaraso kusa da inda suke. Hannu suka yi da juna, sannan Akmal ya leƙa ya musu magana akan su fito. Sam mama bata kalli fuskar sa ba bare har ta iya gane waye a haka. Suka gaisa, daga nan kuma suka ɗauki hanyar da za ta kai su babban ɗaki. Tafiya suke babu mai cewa komai. A haka dai wanda ka kalla a cikin su fuskar sa yanayin da take ɗauke da shi tabban tiryan tiryan suna biye da shi da tambaya. Cikin ɗakin marasa lafiyan da ke cikin ɗakin waɗanda gidajen su ke farko suka gaisa, sannan suka nufi gado mai lamba 10. Tun daga suka tsaya a bakin gadon mama take ta ƙifta ido don son tuna inda ta san fuskar majinyacin, duk da yadda halittarsa ta jirkita. A daidai lokacin da take ƙoƙarin tunawa ya buɗe idanunsa yana faman numfarfashi, alamun da ke nuni da yana cikin mawuyacin hali. Shi kansa ita yake kallo, kamar yadda ta tsare shi da idanu haka shi ma ya kafe ta da nasa. Sai dai kallon da suke wa juna ya sa shi ya sha bamban. Ga mama ba kallon komai take bin shi ba illa kallon tsantsan mamaki gare shi, shi kuwa kallon tausayin kansa yake da halin da yake ciki. Cikin tsananin mamaki ta buɗe bakinta da ƙyar ta furta, "Labaran kai ne? Daman kai ne majinyacin da muka zo duba?" Kuka ne ya kubcewa babba cikin halin rashin lafiyar da babu tabbas ɗin zai tashi. Ya girgiza mata kansa cikin tashin tsananin takaici. Mama ta juya tana girgiza kai haɗe da faɗin, "Taɓɗija, amma kuwa Akmal ka yaudare ni da baka sanar da ni gaskiyar al'amarin nan ba. Da a ce tun farko ka sanar da ni, wallahi babu abin da zai kawo ni nan gurin. Kuma ko yanzu ma ban makara ba, sai dai na gode Allah da idanuna suka nuna min abin da na jima ina jiran gani. Tabbas alƙawarin Ubangiji tabbatacce ne. Shin yanzu Labaran ka ga hukuncin Allah ko ka ga yadda Allah ya mai da kai? Alhamdulillah da Allah ya nuna min ƙarshen zaluncinka. Na tabbatar yanzu ka ga ishara, wannan kaɗai ya ishe ka ishara kuma ya zama izina ga 'yan baya." Tana kaiwa nan ta juya da niyyar barin gun. Take suka yi kicibis da matar Babba tana dawowa daga banɗaki. Wani kallon mama ta watsa mata haɗe da sakin tsaki ta yi gaba abunta. Saurin biyo ta Unaisa ta yi tana kiranta, amma ko waiwayo bata yi ba bare ta tsaya ta saurare ta. Daidai inda suka yi fakin ta ja birki tana jiran fitowar su. Ƙarasowa Unaisa ta yi ta tsaya kusa da mama tana haƙi, "Mama, da Allah ki yi haƙuri, ki ba Babba dama ta ƙarshe. Wallahi na tabbatar yanzu ya yi nadama, zuciyarsa a yanzu babu komai cikin ta banda nadama da dana sanin abubuwan da ya aikata mana. Ki yi haƙuri mama." Tsawar da mama ta kwaɗa mata ya haddasa mata yin shiru. "Kar ki sake cewa komai, ke yarinya ce Unaisa. Na tabbatar baki san inda kanki hankalin ki da ciki ba. Na tabbata da ce kin san waye babbanki, ya halayensa suke, me ta aikata mana tun can baya, ko kaɗan da bara ki taɓa nema masa afuwa ba. Ki ƙyale shi kawai da halin da yake ciki, sakayyar Allah ce ta fara sauka a kansa. Ya ma gode wa Allah da abun ya tsaya iya haka. Haba Rumaisa, me yasa kike son tunawa da abubuwan da kika musu nisa?" Juyawa tayi ta kalli ɓangaren da aka yi magana. Ummi ce tsaye tana kallon ta. Cikin nutsuwa ta ƙaraso gefen, kuma meye ne ya faru tsakanin ku wannan sirrin ku ne. Amma ta tabbatar dole akwai abun da ya haɗa ku da har yasa kika faɗi irin waɗannan kalaman marasa daɗin ji. Amma da Allah ki yi haƙuri ki koma ki yi magana da wannan bawan Allah, duk da ban san alaƙar ku da juna, ki daure ki koma. Na tabbatar a yanzu babu abun da zaki daga gare shi face kalmomin ban haƙuri, saboda daga ganin alamu ke ce wacce aka yi wa laifi. Kai ya dai Ummi, ni kawai ku ƙyale ni, idan kuma har kuka tilasta na kan laifi na koma, to fa ina mai tabbatar muku da ku zama shaida babu dalilin da yasa na yafe masa laifukan da ya aikata. Haba mama, me yasa zaki na faɗin haka bayan ko Ubangijinmu ma muna masa laifi sannan mu nemi gafara kuma ya yafe mana, bare mu ƴan adam? Duk laifin da zai mana fa tabbata bai kai ko da kwatankwacin laifin da muke wa mahaliccin ba. Ki haƙuri ki yafe masa. Na tabbatar wannan ma kaɗai ai zai sa shi sanin ke ɗin ta daban ce, ba halin ku ɗaya ba. Shiru ta yi masa, bata ba wa kowanne su amsa ba. A haka har su Akmal suka fito inda suke tsaye suka nufa. Har lokacin kuma mama bata ce komai ba game da abin da suke roƙonta da ta yi roƙonta. Ƙarasowarsu wajen ya bata damar juya ta kama murfin motar da niyyar buɗewa, sai dai motar an yi locking nasa. Tsayawa tayi ta juya baya tana dafe kanta. "Mama, dan Allah ku ƙyale ni, Allah haka dan Allah. Shin ba ku san cewa kuna cutar da ni ba ne haƙurin da kuke bani? Wallahi ba zan taɓa iyawa ba. Ku rabu da ni haka, ku ƙyale ni ko zuciya za ta samu salama." Hawaye ne ya zirawo mata tana kaiwa nan gaba ɗayan su kallon tsantsar mamaki suke binta da shi. Ganin haka yasa dukkan suka ja bakuna suka yi shiru ba tare da sun ci gaba da roƙonta ba. Akmal ne ya ja Muhammad gefe yana ba shi haƙuri, daga nan kuma ya yi masa sallama suka bar harabar asibiti suna masu ɗaukar hanyar gida. Cikin motar kowa ya yi shiru, duk Sun kasa magana, hasali ma zuciyansu duka ɗauke suke da tambayoyin dalilin da yasa haka ta faru. Sun yi jigum a cikin mota. A haka suka ƙaraso gida. Tsayuwar mota harabar gidan ya ba su damar ficewa ɗaya bayan ɗaya, jiki a sanye suka nufi falon. Shigar su babu jimawa don suka samu guri suka zauna. Suna masu kallon mama da sauraron ta ko da za ta yi musu bayanin abin da ya sa take tsayawa ta saurari maganar da za ta fito daga bakin majinyacin. Cikin rashin kuzari mama ta ɗago ta kalle su, sai ta sauke dogon numfashi kafin ta fara faɗin, tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari da baku san da shi ba a tarihinmu, amma a yau za ku san abin da ya faru da mu a baya da kuma abin da ya haɗa mu da Salihu wato Labaran. Gyara zama mama ta yi sannan ta shiga zayyano musu asalin labarin da duk wani abun da ya haɗa su da Labaran. Tana kawai aya ta ɗago ta kalle su tana sakin murmushi mai ciwo. Shin yanzu ina son ku faɗa min, wannan mutumin kuke so na yafe wa duk laifukan nan nasa gare mu? Shiru duka suka yi suna kasa cewa komai. Ganin haka kuwa ya sa mama miƙewa ta tattara 'yan matakan ƙafafuwanta ta nufi hanyar sama tana faɗin, Allah ya kyauta. Bayan barin da gurin, Akmal ya miƙe yana kallon Unaisa. Kallonsa ta yi ita ma tana miƙewa. Ya tafiya za mu da kai ya amsa mata yana yi wa Ummi sallama, ita ma sallama ta yi ta bi bayansa. Ko cikin motar ma babu wani hirar da suke, haka suka koma gida. Shigar su falon ya kwanta saman kushin yana rufe idonsa. Gefen inda ya ɗora kansa ta zauna tana mai da kansa saman cinyarta. A hankali ya juyo yana riƙe ta sosai, jinjina bayanta ta tana lumshe idonta idan take ta soma tunanin kan maganganun mama, tana kuma wasa da suman kansa. Saurin buɗe idon ta yi tana ɗago kansa. Ya tashi, ta faɗa cikin wani irin voice da ya sa shi saurin buɗe ido yana kallon ta. Me ya faru kuma? Sai ta ɓata fuskar sannan ta furta, abinci. Kansa ya dafe yana kifta ido. Baby, a haƙura mana da abincin nan yau kan ko? Ta yi tambayar tamkar bata gane me ya faɗa ba. Girgiza mata kai yayi. Okay, good. Tana faɗin haka ta miƙe za ta bar wajen. Da sauri ya dawo da ita yana miƙewa, shi ma ya zauna kan cinyarsa ya ɗora ta yana mai da hannunsa ya zagaye ta da su. Wai baby, lafiyar ki ƙalau ko? Kwanakin nan da na yi magana sai ki fushi. Menene matsalar ne? Ni ban da wata matsala, kawai dai kai ne kake son haka ke faruwa. Kansa ya dafe cikin wani yanayi ya furta, ni dai yanayi ya furta, ni da kaina me ke haddasa wannan matsalar amma ban sani ba. Shi kenan to, tunda ma daga gare ni matsalar take, zai yi maganin ta, shi kenan ko? Kai ta ɗaga masa tana murmushi. Mu je to, in dai ka ci abinci hankali na zai fi kwanciya. Ka ji mai ni? Please. Yana tabbatar da kai ya sa shi lumshe ido yana sakin murmushi. Cikin nutsuwa ya sumbaci kumatunta sannan ya miƙe suka nufi dining tare. Tun da ya zauna yake kallon da take yamutsa fuska, haka nan ya ji wani abu a ransa. Hannunta ya riƙo ya dawo da ita kusa da shi. Ya ka bari na ƙarasa, fara tana ƙoƙarin komawa. A kawai ki bar shi, zan yi da kaina. To ai na ga dai ni ke yi ko? Eh, kuma ni na ce ki bari yanzu. Tsayawa ta yi kawai tana kallon sa. A hankali ya janyo ta kusa da shi sosai, tana kallon sa yana kokawar ɗaga rigarta amma bata hana shi ba. Cikin ta ya sumbata, dalilin da ya haddasa mata jin wani abu na yawo cikin jikinta kenan. Ya wai me kake ne haka? Ki shiru zan faɗa miki. Shirun ta yi don bata manta abun da ke ƙin yin shirun ta ya jawo mata ba. Har ya gama abun da zai bata kuma magana ba, sai da ya ɗago suna ido ya saki murmushi ya faɗi, baby, meye a nan? Ya yi tambaya yana latsa cikin da ta daga waje. Daga wajen saitin maranta. Saurin doke masa hannu tayi tana rasa, menene kake wani matsa min ciki? Dariya ya saki yana janyo ta. Haba mana, so fa nake na tabbatar. Ka tabbatar da me wai? Wannan mana, ya faɗa yana nuna cikinta. Ƙugu ta kama tana masa wani kallon ƙasa ido. Dariya ya sake yana ƙoƙarin janyo ta. Ni ka rabu da ni tunda ka fara sa min ido. Babu wani sa ido, gaskiya ne kuma abin da yake babu haramci a kansa ko sai ka yi ai tunda baka yarda ba. Ni babu abu a cikina, babu wani abu a cikina, kawai kana hasashe ne kuma hasashe na son zai zama gaskiya ba. Dariya ta yi ta juya tana faɗin, baka gaji da magana ba ne shi yasa kake cewa ko kuma ba mu gaji da yi ba ba. Amma dai na tabbatar kwanakin nan zai bayyana. Na tabbatar kwanakin nan zai bayyana kowa ya gani. Juyawa ta yi ta watsa masa wata uwar harara da ta sa shi yin shiru yana matsa dariyar da yake niyyar yi. Gaskiya ni ma ba na san da ni mai karatun da masu sauraron duka dai littafin ta tsawaita shi. Kallonsa ta ci gaba da yi tana nazarin abin da yake shirin yi. A hankali cikin nutsuwarta ta dawo ta tsaya gefe tana faɗin, me kake nufi ne wai? Oho, ni ma ban sani ba, amma ki tambayi kanki. Wato tunanin kafa wai ciki ne da ni ko? Kai ya girgiza mata cikin dariyar mugunta. Ni ban faɗa miki ba.
Amma dai ki tambayi kanki ko ma menene da ke. To idan ba haka kake nufi ba, menene nufin ka da kake latsa min ciki ɗan? Ai dama tun da na ga kana yawan kallo na san abin da zaka ce kenan. Amma tun da baka yarda ba, bani da komai, zaka iya aunawa sai ka tabbatar. Ta ƙarashe magana tana murguɗa masa baki. Juya ta da niyyar guduwa, ganin ya miƙe ya kome ta tana kuma ta yi saurin tsayawa tana dakatar da shi fuskar ta a tsoke a gurguje. Can gida kuwa tun da mama ta yi magana ta ji Unaisa ta yi shiru bata ce komai ba. Na tsalle tsalle ke. Yaya kenan, ni yanzu sai na ce sai na ka kawo min kawai dai ka ɗauka zai fi daidai na ya shiga kicin yana miƙa mata wayan da ke hannunsa. Ai kin isa ki yi fiye da haka ma. Yar dariya ta yi kafin ta ɗauka kiran ta furta, kawai dai ka ce dama akwai abun da za ka yi a nan shi yasa ka kawo min. Yanayin riƙon da ya mata ya sa ta saurin ɗaukan kiran tana faɗin, mama na barka da yamma. Duk abin da ta faɗa ya sa Akmal ɗaura kansa a bayanta yana zagaye hannunsa a cikinta a hankali yana mata fiyar tsutsa haɗe da shafa. Mamanmu dai zaki ce ko? Ya raɗa mata a ɗayan kunnenta. Ganin yana neman hana ta magana sa ta shiga ƙoƙarin raba jikinta da nasa. Daɗa riƙe ta yi tsam a jikinsa yana cigaba da shafa cikinta. Jin ta shiru ya sa mama mata magana. Unaisa, kina ji na ina magana kin yi shiru ko baki ce ko game da abun da na faɗa ko kin yi shiru ko baki ce komai a game da abun da na faɗa ba. Saurin dawowa hayyacin ta kafin ta yi magana ta jiyo hannunsa ya yi sama. Sauri ta yi ta ɗauke wayan a kunnen tana faɗin, ya dan Allah ka bari mu ƙara magana. Ai tana faɗin haka mama bata jira ta ji me za ta ce mata ba. Ta saurin kashe wayanta. Karan da wayan ya sa ta ɗago wayan nata daga kunnen tana duba, tana ganin kiran ya katse ta tsuke fuska. Ya kaga abin da ka ja min ko? Saurin sakin da yana jiyo ta suka kalli juna. Me ya faru kuma? Bayan ga ka sa ta kashe wayan kuma fa ban ji me ta faɗa min ba. Kunnen sai ya kama yana kallon ta, a hankali ta juya ta fita a kicin ɗin. Ya saurin riƙo ta yana amshe wayan a hannunta. Kiran layin mama ya soma amma har kira kusan sau huɗu amma bata ɗauka ba. Bata ɗau ɗaya ba. A haƙuri yayi ya ajiye wayan sannan ya bar wajen. Bedroom ya shiga, zuwa wani lokaci ya fito hannunsa ɗauke da hijab a zaune. Ya tadda ta ta yi shiru ita kaɗai, ko me take tunani oho. Kusa da ita ya dawo ya tsuguna da ta tsuke fuska ta ƙi yin dariya ta kuma ƙi haɗa ido da su ya sa shi murmushi don ya san ya taro match. Sai da ya sake kallon ta sannan ya sa mata hijabi. Ya ɗauko takalmi sannan ya miƙe yana kama hannunta suka fice. Can gida kuwa tunda mama ta yi magana ta ji Unaisa ta yi shiru bata ci komai ba, har ta sake maimaita ta nan ma bata yi magana ba. Sai ranta ya ɓaci, tana shirin sake mata magana sai ta jiyo maganar Akmal. Duk da bata ji me ya ce ba amma ta ji abin da Unaisa ta ce. Wannan dalilin ya sa ta yi saurin kashe wayarta. Duk kiran da aka yi mata kuma tana kallo ta ƙi amsa. Daman dalilin kiran tana so ne su yi magana lokacin da ya dace su koma asibiti gurin babba. To kuma sai haka ta faru. Nan inda take har lokacin take zaune tana saƙa da warwara ta jiyo sallamar su. Sauran ɗagowa da nufin tabbatarwa su ɗin ne dai idanunsa suka nuna mata. Kai, ku yi haƙuri fa da karatun nan. Har suka ƙaraso cikin falon, Unaisa kanta na ƙasa ta ƙi yarda su haɗa ido. A haka suka gaisa sannan suka sami gurin zama. Mama ce ta kalle shi cikin ɗan kallon tuhuma kafin ta buɗe baki tana faɗin, menene dalilin zuwan ku yau kuma? Inda in ya soma yana niyyar kare su a wajen. Mama, dama fa ganin kin kira waya ba tare da kin faɗi saƙon ba kika kashe. Mun kira ko baki amsa ba shi yasa muka taho kawai. Ko dai ta ɗaga maka hankali kuka fito ba? Allah mama, babu ruwanta, gani ne bai kamata a ce mun zauna ba tunda kika kira lalle ne akwai wani saƙo mai muhimmanci da kike son faɗa. Amma fa mama, ba sai ka ce kuma ba, ni ma kaina na san bayan da na kira wayar sannan na yi tunani dama ba akan komai ne wayar ba. Ina son na faɗa mata tare da kai idan da hali ina son mu je duba babbanta. To kuma sai kai mama, ke da zaki ba da umarni mu zo kina son ganin mu shine zaki ce har sai an faɗa min. Dole ne idan kika ce mu zo kafin ƙarfe kaza mu zo ɗin. Me yasa har sai kin faɗa min? Ba haka ba ne Akmal, tabbas tsakanin mahaifi da miji akwai bambanci kuma Na san ka san da hakan, to babu buƙata a ce na toye haƙƙinka a matsayinka namiji. Shi yasa na yi haka. Shi da mama, na fahimci abin da ke son tunatar da ni tun yanzu. Idan a shirye kuke, za mu iya tafiya mu dawo kafin lokacin sallah. A'a, ba za a yi haka ba, ni na ma da zuwa yanzu, wani lokacin ma jira. Haba mama, ai ni gani kawai da a ce mun jira zuwa wani lokacin, gara mu je yanzu kawai tun da muna da lokacin hakan.